Ni ne Ibrahim Jalo Kafinta, Hammadu Kafi. Wato irin abun da Dr. Danjuma Goje ya yi mana, sai dai Allah Ubangiji ya saka da alheri. Kafin ma wannan, mu Hammadu Kafi, Dr. Danjuma Goje ya yi mana komi. Don akwai lokacin da muna Hammadu Kafi, wasu abubuwa namu sun fi ƙarfi. Hawansa na farko, sai ya ce mana kowa ya je ya riƙe kayansa a nan Hammadu Kafi. Aka mana haka, wannan dottakun da aka mana a zamanin mulkinsa na farko kenan fa. Aka mana wannan dottakun. Sannan yanzu kuma Allah ya kawo lokaci har ya kawo mana sola a makaranta, a ƙofar gidanmu da masallaci da makaranta, ana yara su kulluyomin suna karatu. Masallaci muna sallah, ba maganan duhu a kullum. Alhamdulillah. Ya Allah Ubangiji, Allah ya kai Dr. Danjuma Goje gadon shugaban ƙasa. Abun da muke mar addu'a. Mu fatan da muke mar, Allah ya bashi mulkin shugaban ƙasa, ya yi mana komi.
Lallai abin da kuka zo yanzu da shi dai ba za mu ce komai ba. Fatan alkhairi da muke yi, abubuwa na ci gaba da ake samun karuwa albarkacin dalilin wannan bawan Allah da ya aiko mana da Alhaji Muhammadu Danjuma Goje, Sarkin Yaƙin Gombe. Uban ƙasa ne kuma a gare mu, mu za mu ce. Muna fatan Ubangiji Allah ya ƙara mana albarka a gare shi, ya ƙara mana kuma albarka. Sannan kuma ga abubuwa da aka aiko mana da shi da muka gani na fatan wutan sola wadda muke yin farin ciki da shi, kuma ba mu kaɗai ba, duk eriyanmu nan Hammadu Kafi, Wuro Shi'e, Masina, Nainawa, Wuro Juli, duka suna under Hammadu Kafi ne. Kuma muna fatan yadda aka aiko mana da shi kuma an haɗa shi a haka, kowa ya gani, za mu ce muna masa addu'a Allah ya saka da alheri. Kuma abun da ake ci gaba dai, wannan an fara ne, yanzu kuma aka fara, za mu ce a wurinsa.
Da farko dai sunana Halliru Shu'aibu Gidado. Ni ina zaune a unguwan Wuro Shi'e, layin titin gwamnan, kwamishina, layin titin bayan gidan kwamishina. Wannan street light, ko in ce wannan wuta da sola da distinguished Senator Danjuma Goje ya kawo mana unguwanmu, gaskiya mun ji daɗin wannan solar. Sabili da gaskiya mun ji daɗi sosai. Kwanaki wannan anguwan namu tana zama a ɗan duhu, gashi sanadiyan wannan sola anguwa ta haska, komai kana gani kaman ka ɗauki allura daga ƙasa. Gaskiya mun ji daɗin wannan sola. Allah kuma ya ƙara mai tunani da kuma tausayin talakawa, ya ta hango baya, ya kuma ƙara mai duk abin da yake so ya samu a gaba, ya Allah ya kai shi. Allah kuma ya buɗa mai kofofin samu, ya tsare shi da duk wasu makiya.
Na farko sunana Muhammad Awal Salisu, wanda mazauni ne a unguwar Wuro Shi'e. A ƙashin gaskiya, in aka ce in bayyana farin ciki na na wannan abu da ya samu da mu a unguwanninmu, farin cikin ba zai misaltu ba. Musamman da gaskiya babu abun da na fi iyawa irin harkar karantarwa a masallatai, ya zama cewa kuma masallatai aka zaɓa don fara wannan ayyukan. Muna godewa Sanata Danjuma Goje da daman ayyukan alkhairinsa, musamman abun da ya shafi harkokin addinin Musulunci. Duk wanda ya san shi ya san mutum ne jajirtacce akan abun da ya shafi gudunmawa wa rayuwar ɗan adam da kuma addininsa. Don haka gaskiya muna masa addu'ar fatan alkhairi na Ubangiji Allah ya karɓi dukkan kyawawan ayyukansa, ya sa masa a kyawawan mizaninsa, kurakuransa Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya yafe masa. Balma addinin Musulunci ya nuna falala da tanadi irin mutum da ke samu idan ya haskaka wa mutane gurin ibadarsu. Bayan gurin ibadar a anguwanni, kullum yanzu gari ya waye ko dare ya yi, za ka ga ƙaruwar masu zuwa ibadan sanadiyar wannan hasken. Da wani yana tsoron ma ba zai zo ba ko duhu ko wani abu, amma za ga ƙaruwar masu ibada, musamman yara da za ga an samu ƙaruwa. Wannan aikin alkhairi ne. Abu na gaba shine Wanda ake ta raɗe-raɗi ko gaskiya ko ba gaskiya ba na cewa, duk da cewa na ji da kanshi ya faɗa cewa yanzu ya kai lokacin da ya kamata ya huta. To bisa wannan ayyukan alkhairin mu mun ce masa a'a. Yanzu mu a tsaye muke, wancan ra'ayinsa ne na ya huta, mu kuma a ra'ayinmu babu hutun yanzu. Daman aikin alkhairi, mafi alkhairi a cikin mutane shine wanda yake amfanar da mutane. Da haka ya zama cewa ayyukan amfanar da mutane muna masa fatan har izuwa rayuwarsa, har ƙarshen rayuwarsa ya zama cewa ayyukan alkhairi zai yi. Tsakanin al'ummar mutanen Gombe da kuma Gombe Central, alkhairan Sanata Muhammad Danjuma ba za su irgu ba. Da haka muna masa fatan wannan ayyukan alkhairin su bi shi har kabarinsa. Allah ya karɓi dukkan kyawawan ayyukansa, kurakuransa kuma Allah ya yafe masa. Allah ya ɗorar da shi akan wannan ayyukan alkhairin.
A matsayina Shehu Dabo, mutumin Wuro Juli, muke godiya ga Ɗanjuma Goje a taimakon da ya yi mana na sola. Muke masa fatan alheri, Allah tabbatar da mulkinsa a cikin yadda yake taimakawa. Kuma baya ga haka, muna nema yadda ya ga mun dace da wannan hasken, ya ƙara mana, ya kawo mana wuta a nan garin Wuro Juli. Allah masa albarka. Allah yi wa mulkin Inuwa Yahaya albarka.
Ni ne Umaru M. Bello Taliyaje. Na gode wa Allah, na gode wa Ubangijinmu wanda ya halicce mu. Na gode wa kuma shugabanmu Ɗanjuma Goje wanda ya kawo mana hasken nan. Ya, mun gode masa. Sabida da makarantarmu na Taliyaje ɗin nan, sai mun nemi haske na batura, sai mu zo mu kunna mu ringa amfani da shi. Amma yanzu ba ruwanmu da yin fitila. Allah ya kawo mana haske, ya kawo mana haske, ya kawo mana fitila wanda muke amfani da shi a makarantarmu. Kuma Allah ya sa shi kuma Allah ya ba shi abin da yake nema na alkhairi. Abin da yake nema na alkhairi, Allah ya biya mar bukatarsa.
Alhamdulillahi, a matsayina ni na Salisu Nura, Anguwan Tumfure, game da hasken da aka kawo mana Ɗanjuma Goje, alhamdulillahi, mun gode. Shi ma kuma Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya ƙara ɗaukaka shi, kuma Allah ya sa wannan hasken somin taɓi ne abin da aka yi wa a nan Tumfure. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara ɗaukakansa, Allah ya ƙara haskaka shi. Alhamdulillah, kamar yadda ya haskaka mana garinmu gaba ɗaya, Allah ya haskaka al'ummarsa gaba ɗaya haka. Alhamdulillah.